Haba Alhaji, ka ije wannan kwamfutan mana, ka samu ka je ka ci abinci.
Zaki. Wato kin san akwai wani abu da yake bibiya ne. Mahaifin Bilal can a baya mun taɓa yin wani kasuwanci da shi. Wannan alhamdulillahi na samu alheri a wannan kasuwancin da muka yi da shi. To yanzu haka ya ƙara zo min da wata harka wacce ita ma a tafi ta da tsoka sosai. To ina so ne in comparing wancan aikin da muka yi baya da wannan, shi yasa ke ga nake ta ƙoƙarin in haɗa lissafin.
To Alhaji, duk wannan zai biyo baya bayan cin abincinka. Kar ya huce fa.
Wato ke dai na lura wato ba kya wasa da cikin nan nawa ko?
Ya ko zan yi wasa da cikinka? Kai ma ka san ko nawa zaka samu. Na fi son ganka cikin ƙoshin lafiya.
Allah ko o magaji.
Ashe wannan ne dalilin da yasa kake son aura wa Halimatu Bilal? Auren jari za ka yi ma 'yar taka ashe?
Halimatu wa yake da hannu, ni ba na zargin kaina. Halimatu, ni ba za na kullawa wani sharri ba. Halimatu, haka ban yi zaton wani zai iya kullan ba. Halimatu, lallai wasu har yau ba su san Allah ba. Halimatu, ban tsine ba, ban ce na yafe ba. Halimatu.
Rayuwa jarabawa, Allah ka ba mu kuɓuta. Wa zan yi wa magana ya ji ni har ya fahimta? Kamar ni sai in zamo kamar ba ni ba a lokuta. San zuciya ko ƙauna, wanne za na fahimta? Gani kamar mahaukaci, na daina gane kaina. Halima, Halimatu.
Mun zama shara akan miyan zaki aji ruwa Allah da wuɗa cikin ta mun kwanta. Halimatu, idan na mace yanzu yanzu na huta.
Wace magana ke hajiya? Me baki sani ba dangane da ni? Menene baki sani ba tsakaninki da Allah? Wanne irin halina ne da baki sani ba da har zaki zargin wai zan ɗauki ya in ba wani saboda san zuciyata ko saboda kuɗi? A tsawon shekarun nan akwai abin da wani zai zo i gaya miki dangane da ni wanda baki sani ba? In aka ce miki zan ɗauki ɗaya in ba wani akan wannan dan yana kuɗi, shikenan sai ki yadda?
To ai Alhaji, kai ɗin ne ka kafe, ka nace dole sai ka aura wa Bilal Halima. Alhalin kuma da ni da kai da ita mun sani cewa bai cancanta a bashi aure ba.
Bilal ne bai cancanta ba? Wai me ake da buƙata ne dan Allah idan akan magana aure ne? Idan za ka ba mutum yarka, me kake da buƙata ne? Ba za ka kai bincike ba ne ne? Ka bincika ka san waye shi, su waye iyayensa, ina suka fito, me ya halayen shi, me ya ɗabi'a sai ya duk wa'annan abubuwa an yi. Wane ne to mahaifin Bilal? Idan baki sani ba, babban attajiri ne a ƙasar nan. Ba wanda bai san shi ba. Harkokin gwamnatin duk daidai gwamnan da za a yi a garin nan wanda za ki ga bai hulɗa da shi ba. Mahaifiyarsa jinin sarauta ce ma. Yanzu saboda Allah Bilal ɗin ne za ki ce bai da halin kirki? In ban da waccan matar tasa da ta farko da aka samu ɗan rashin jituwan nan, wanda kuma shi ne za kowa in zai togo a nan ne zai ce mutumin banza ne, wanda duk daga baya kuma an ma gano cewa abin duk ba haka yake ba.
To ai Alhaji, kamar yadda kai bincike akan Bilal ɗin, shi ma Musan ya kamata ka je kai bincike akan shi kafin ka faɗi rashin asalin shi.
Ai na yi. Ai dama mutum bai wasu zo suna neman yarka baka ce ka bincika wannan baka bincika wannan ba. Na yi Na yi bincike a kansa gaba ɗaya. Musa da kike magana ba shi da kowa da kika sani. Mama Gaji, gaba ɗaya ina gaya miki, daga shi sai uwarsa ke zaune tsuhui a gida ɗaya. Ba dangin iya. Yanzu dai ke baki isa ki ba ki ce ina dangin uwar ko ina dangin uban ko wani abu na makusanta haka, babu. Wannan za a ɗauka a baya. Sannan shi kuma fa Musan nan da kika dage, ba fa wai shi ne yake son ta ba. Eh, yau inda shi ne yake son ta, na ce oke, ba shi da kowa, ba shi da wani sauransu, shi kenan, tunda yana son ta na kula zai iya riƙe ta tsakaninsa da Allah. Saboda farin cikin Halima shi ne farin ciki na. In na kula zai iya riƙe ta tsakaninsa da Allah ta samu farin ciki, menene a ciki? San iya ɗaukan nauyin komai da komai a masa, a samu jari a bashi. A'a, shi ma cushe ake, ba san shi take ba.
Halimatu.
Anta Amina.
Ta Murja.
Ina ganin fa kamar Alhaji ya fi ki gaskiya kan wannan magana.
Amma Murja, a gaban ki fa yaran nan ke zuwa ke mana rashin mutunci a cikin gidan nan. Irin wannan ne za a ɗauki aure a bashi? Sannan kuma Alhaji yana mantawa yanzu. Ba zuri'an mutum ake dubawa ba, halayyar mutum ake bi. To kin ga Bilal ya yi kama da mutum da za a ɗauki aure a bashi?
Halimatu gani Halimatu.
Insha Allah next zuwa na da zan yi, zan dawo muku da labari mai daɗi, ko kuma ki gani na shigo da Sa'adatu kafa na kafarta.
Wai, wannan shine kullum addu'an mu duk gidan nan. Umma ma shine addu'arta. Wato da zaka zo da yasa a gidan nan, na tabbata Abba zai yi farin ciki ba na wasa ba. Kai, ina jin masu yama tukuicin da bai taɓa yi ba a rayuwarsa ta duniya.
In dai tukuicin da zai ba da shine mallaka min ki, kin ga ko ni ne na dace da na mallake ki a cikin rayuwata. Don mallakan ki ya fi mun a bani gwamnan cikin garin nan.
Musa.
Na'am Halima.
Wai wani irin so kake mini?
Na daɗe ina jiran wannan ranar da za ki tambaye ni irin wannan magana, don har na cire rai. Halima, ina son ki, ina miki son da kamar uwa take wa ɗanta. Kin ga ko son da uwa take wa ɗanta ba shi da adadi. Idan na rasa ki Halima, zuciyata za ta tafarfasa. Zan ji kamar ba ni da amfani a cikin duniyar nan Halima. Halima, ina son ki bani dama ki amince, ki ce min kina sona. Idan ba haka ba, zan halaka Halima.
Halaka kuma?
Ya Halima.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Asiya. Asiya. Wannan ina ta shiga.
A'a. Yaya, san da zuwa, ka dawo?
Yawa, wa ina Asiyan take ne?
Wallahi ba ta nan, ni kaɗai ce a gidan, tun ta fita tun safe ba ta dawo ba.
Ta fita kuma?
Ta fita.
To, ina ta je?
Ba ta faɗa min ba, ni kuma ban tambaye ta ba.
Ta Allah ya kyauta. Ni dan ba na abinci da Allah in ci. In ba mutum ya kintsawa ya sai a hankali.
Yawa, dakata, ina zaki? Ba na ce miki idan ina falon nan baki daina zuwa?
Haba Asiya, me yasa ba za ki yafe min ba ne? Kamar yadda na roƙe ki a baya. Kar ki manta fa ni da ke ƙawaye ne, kuma ƴan uwan juna ne. Dan ƙaddara ta shiga tsakaninmu, me yasa ba za ki yafe min ba Asiya? Allah ma muna masa laifi, kuma mu roƙe shi ya gafarta mana. Sai ki Asiya, me yasa ba za ki yafe min ba?
Dakata, lallai Zara. Wallahi baki da kunya. Ni kike kallon ido na kike cewa in yafe miki? Ki ci amanata. Ki ci amanar mahaifiyata, ki ci amanar mijina. Sannan ki ce in yafe miki? Idan ke ce ni, za ki yafe? Eh, a da na ɗauke ki tamkar 'yar uwata, jini na.
Mu yi magana mu rufe shi babu wanda ya sani. Amma a can kina keɓewa da mijina? Wallahi Zara, saboda mahaifina ne kawai na barki a cikin gidan nan. Idan ba haka ba, idan an ce ki zauna a cikin gidan nan, wallahi ba za ki zauna ba.
Asiya, ni kaina abin da na yi, na san ban kyauta ba, kuma ina nadama, kuma na yi miki alƙawari ba zan sake cutar da wani a gidan nan ba. Asiya, don Allah ki yafe min mana.
Zara kenan, ai daƙiƙi ne yake maimaita aji. Ke wai a tunaninki zan yafe miki ne? Babu wannan tsakaninmu. Ina so ki sa a ranki ni da ke babu yafiya wallahi. Mu zuba da ni da ke a cikin gidan nan.
Kin mun daidai. Kin burge ni.
Na gode, Mummy.
Ai yarinyar ba ta da kunya. Wai tsabar rashin mutunci ta je ta gama yawon iskancinta ta zo gurina ta ce wai gafara take nema wai in yafe mata?
Au, ke ma ta zo neman gafara a wurinki ne?
Ta isa. Ai da kwana tsitsinke ta da mari don kin san ba na son raini.
Na sani Mummy, shi yasa nake so ki banni da ita.
Ki mata abin da ya dace, kin burge ni.
Na gode, Mummy.
Ke ma ai neman maganar ki ya kai ki. Kika je kika same su, kika karyar musu da murya. Wai ke sai miki haƙuri bayan kin san halin su.
Yanzu mama, neman afuwan ma laifi ne?
Ah, laifi ne mana, Zara. Ke ma kin san halin mutanen gidan nan, ba sai na faɗa miki ba. Tunda ba baƙin ki ba ne, kin kuma daɗe da su a gidan nan. Ki fi ni sanin halin su. Kin ga, ki samu wuri ki natsu a cikin gidan nan. Wannan rara gefen da kike yi ya isa haka. Akwai tanadin da na yi miki.
Tanadi kuma mama?
Eh.
Wani kalan tanadi kuma mama?
Idan lokaci ya yi, zan sanar da ki.
Komai tsanani inda rabo.
Yaya, ya kamata ka sake kiran Asiya ka je, kaga dare na sake kuma mu san inda take ba.
A'a, kiran me zan mata? Ai ba makauniya bace, tana ganin daren na yi kuma ta ci gaba da zama. Kin ga bar fa ba shegiya bace da ubanta.
Yaya, ba fushi fa za ka yi ba. Yanzu fa magana ake yi ta wani hali ma take ciki.
A'a, babu wani halin da take ciki. Ai Hausawa sun ce in kin ji shiru to lafiya ke da shiru. Yanzu kwanan ta 3 kullum sai ta fita daga gidan nan, ita gadarar ta gidansu take zuwa. Bata ma ba ta neman izini na saboda ba ta kallo na a matsayin mijin da ya kamata a ce ta nemi izini na kafin ta fita unguwa ma.
Yanzu dai yaya ka yi haƙuri don Allah ka kira ta.
A'a, babu fa maganan kira, in ta ga dama ta kwana a can, ni me ruwa na, 'yan boko ne fa mu. To.
Asiya, to ko dai haƙuri zaki kawai ki koma gida tunda kin ga har yanzu bai dawo ba.
Mummy, dare yaushe baba ya fara yawon dare? Dare ya yi fa. Ƙarfe 9:30 mama, a ce har yanzu baba bai shigo ba?
Da ba ina gaya miki ba kike ganin kawai kamar na fiye ƙorafi ko kuma san raina ne yasa nake faɗa.
To me ke faruwa haka?
Kamar shi ko?
Shi.
Ke?
Ina.
Me kake cikin wannan daren?
Baba, ina son yi magana ne.
Kina so yi magana?
Eh.
Ke? Ke, ni fa na gaji da wannan rigimar da kuke fama da ita ke da Faruk. Yanzu haka ba mamaki wata rashin kunyar kike ba shekoro ki.
Haba Alhaji. Shi kenan ba dama ta zo cikin gidan nan sai ka ce rigima su kai da mijinta?
To ai ta wannan yare in kin ganta fa nan gidan, to fa sai fa rigima ne zai kawo ta.
Ikon Allah.
Ta wanke kafarta ta zo ta gaishe mace tafi ba a'a.
Kana da tabbacin haka?
Ke kina da shi ai. Ke zama me kike a gidan nan da har yanzu muki koma ɗakin mijinki ba?
Au, ashe ka san dare yayi.
Amma baka da ba sai yanzu.
Da ke nake magana?
Da kai nake magana.
Abba, daman jira nake ka dawo mu yi magana akan abin da ke faruwa tsakaninka da Momi. Ya kamata ku zauna ku fahimci junanku don Allah, Abba.
Shikenan? Dama akan dai wannan magana ce kaɗai kika raba dare a gidan nan kina jira na?
Abba, magana ce mai mahimmanci, ya kamata ka duba. Don Allah ku zauna ku san meye kuke ciki.
To, yanzu fa me kike so to?
Kai da Momi, don Allah baba ku zauna, don Allah ni dai ku fahimci junanku.
Ke, tashi ki tafi.
Amma
Ko akwai ta magana? To ina jin ki, menene?
Abba, don Allah ina so ka yafe ma Momi, kuma maganan auren nan da za ka yi ina so don Allah ka janye shi.
Oh. Dama shi yasa ta kira ki ki zo nan gidan ki gaya min wannan maganar? Ko? Wato kima kin biyo halin uwarki kenan. Ko? Gutsuri tsoma. To bari in gaya muku. Wannan auren ba gudu ba ja da baya sai na yi aure. In sha mu Allah.
To dama wani ya ce kar ka yi ne? Ko na taɓa roƙonka cewa kar ka yi auren? Ka yi auren ka gani. Daga kai har ita sai na gasa muku aya a hannu.
Ke, tashi kuma ɗakin ki ko in mummake ki yanzu nan. Tashi mana, in fyaɗe ki yanzu nan.
Asiya, ki yi haƙuri, zan zo gidan gobe.
In ba auren ke a aure ki? Aure kuma sai na yi shi. In sama da ƙasa za ta haɗu sai na yi wannan auren.
Kakka fasa. Na ce kakka fasa.
Assalamu.
Daga ina kike?
A'a. Ni wallahi har ka bani tsoro.
Tambayan ki nake, daga ina kike?
A'a. Kamar ya daga ina nake faru? Daga gidanmu mana.
Wai kullum kin jera kwana uku kina zuwa gidan nan naku. Wai gidan nan naku me ake a can?
A'a. Faru, ban gane maganar da kake yi ba. Ina ka san ina zuwa bayan gidanmu? Ko dai zargi na kake yi?
Ba ma maganan zargin ba. Ke kanki Asiya kin san abin da kike yi ba kya kyautawa. Ni da ke fa zaman aure muke, ba zaman daduro ba. To ko daduro muke da ni da ke, ya kamata a ce kina yi min biyayya, ba wai ki rinka fita ba tare da izini na ba.
To shikenan, na ji, ka yi haƙuri. Amma ni ka san gaskiya ni ba a mun faɗa ko? A'a.
Na gane.
Anti Murja, na ga kin yi shiru kina ta kallo na.
Wallahi Halimatu, rayuwanki yana bani sha'awa.
Tabdija. Wai kin san irin wahalar da na sha ku a rayuwa?
A'a, ko ma menene, na san baki sha wahalan da na sha ba a rayuwata.
Ta Murja kenan. Ina tunanin saboda ba mu taɓa zama a cikin gidan nan na baki labarin irin ƙalubalen da muka shiga ba sanda muka bar gidan nan ni da su Umma. Shi sa ke faɗi haka.
Halimatu kenan. Kin ga ke kina da uwa, kina da uba, sannan kuma kina da 'yar uwa. Ni kuma ban da kowa. Sai Alhaji, sai Anta Amina. Amma a haka alhamdulillahi, na gode Allah.
Ni zan To me haka kuma?
Babu komai, kawai yau ɗin bana da niyan ka fita ne.
Akan me?
Kai ka sani rana ita irin rana ita yau, ka san na sani ba inda kake zuwa, don haka ba inda za ka fita, Alhaji.
Yanzu ke har wayanki yayi ƙwarin da zaki zaɓa min ranakun da zan dinga fita?
Kwarai kuwa.
Ba nuri in wuce.
Karfa ki bari raina ya ɓaci.
Ba fa za ka fita ba, Alhaji.
Me alaikum. Wa alaikum salam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Usman, kai har yanzu baka wuce lokacin da matarka za ta ci mutuncin kwalaka ba. Wannan wani irin aure ne? Fati, kin yi asara. Tun kina karama kike azabtar da bawan Allah nan har ga furfura ta fara fito maki, amma baki daina ba. Wannan wani irin aure kuke yi?
Alhaji, ni fa gaskiyan magana 'yan uwanka sun samun ido. Akan me za a zo a same ni har cikin gidana a zo a samun wani ido, a hana ni rawan gaban hantsi? Gaskiya ka ɗauki mataki a kansu, in ba haka ba kuma za su ga abin da ba su taɓa tunani ba. Gaskiya ni a daina samun ido.
An ƙi a ɗauki mataki a kansu ɗin. Na ce an ƙi a ɗauka. Kin san Allah, ‘yan uwana ‘yan uwana ne, jini na kuma jini na ne. Dole ne ko kin ƙi ko kin so ki daraja su kuma ki girmama su. Kina girmama ni baki girmama su ba aikin banza kika yi. Kuma wallahi tallahi in kika ci gaba da haka za mu sa kafan wando ɗaya da ke. Wallahi na gaya miki gaba ɗaya rayuwarki a nan gidan ba za ki taɓa jin daɗi ba in har za ki wulaƙanta su.
Ba laifinta ba ne. Laifinka ne lokacin da ka tashi neman aure ba irin yadda ba mu yi da kai ba. Ka zo ka nemo yarinya 'yar tarbiyya, 'yar mutunci, amma ka bijire ka ce sai wannan fanɗararriyan ka ce ita kake so. Saboda ka je gidan tarbiyya ka nemo ka ce ba za ka nemo ba. Shi yasa abin da babba ya hango yaro ko ya hauri mi ba zai gan shi ba.
Yaya, wannan ma kaddara ce kawai.
Gaskiya dattijo ni ba na son haka. Gaskiya ka riƙe girman ka, in ba haka ba kuma wallahi zaka ga abin da baka yi tunani ba.
Ka ga irin abin da nake gaya.
Ka yi haƙuri.
Ka gani ko?
Bismillah.
A'a. Faruk, wai fushi kake yi da ni?
Akan abin da kika aikata bai dace ne fushi ba?
Haba Faruk, na faɗa maka gida na je, kuma na ga dan na tafi gida ai ba sai na gaya maka ba ko?
Ok, yanzu bai dace a ce kin nemi izini na kafin ki je koma ina ba ne ba ma gida ba. Wai Asiya, me kika ɗau aure ne tukunna?
Faruk, gida na je ba, ba wani wuri na je ba, kuma abin da yasa na daɗe ma na jira Abba ne dan za mu yi magana da shi, shi yasa na kai dare. To na je na yi laifi, ka yi haƙuri, in Allah ya yarda da ka yau ba zan ƙara fita ba daga izininka ba kuma ba zan yi dare ba. Shikenan?
To shikenan, ke min alƙawari ba za ki sake aikata abin da kika aikata ba.
To yi murmushi.
Yanzu dai ina abincin in yi watun tukun.
Na je mu ci.
To. Na wato na ɗan gaske.
Sanda hanya yaya.
Yawan sannu sannu.
Ya aka baro su?
Alhamdulillah.
Sanda zuwa, ina wuni kawo?
Ai sai ki tashi ki koma ciki.
Yaya, don Allah don Annabi ka yi haƙuri da duk abin da ya faru, ka yafe wa yarinyar nan. Ka san wato shi al'amarin duniya yaya, kowa da ka gani da irin tashi ƙaddara. Mu wannan ƙaddara ita ce wanda ta shafe mu a zuri'anmu.
Yanzu Usman, waye zai auri Zara? Ba ma Zara ba kawai, hatta ita kanta 'yan uwa gaba ɗaya ta yi tabon da har duniya ta naɗe, wallahi tallahi ana ganin wannan tabon.
Wallahi wallahi yaya, ni da na san cewa Zara tana ɗauke da juna biyu, ba yadda zan bari ta tafi ƙauye. Ballantana har magana nan ta zagaya ta zagayo jama'a su ji. To aikin gama ya riga ya faru. Ni yanzu abin da zan yi, zan dawo da ita ta zauna a nan, saboda kaga dai Mu nan cikin bariki wannan abun ba wani abu ba ne wanda zai ɗaga hankali sosai kamar can ƙauye.
Saboda ba ku da tarbiyya a nan? Shikenan.
To a haka kuma insha Allah ni zan nema mata mijin da ya dace da ita.
Shikenan. Allah ya sanya.
Amin yaya. Insha Allah.
Wanda ke cikin zuci gwara ya tona rami in binne kaina. Idanuwa sun zame teku sai in ce Allah ya su kaina. Wai ina masu taimakawa na shigo tsakiyar gari gani. Halimatu, Halimatu, Halimatu.
Ni fa na ci abinci.
Aje tun a kicin kike cin naki.
Yi mana. A'a. Ka ɗaga wayan mana.
An min izini?
Kullum kwana nake da uwa, ga nauyina na uwa, rayuwa ko kuma rabuwa.
Sanata.
Ciwo baya koyuwa, abin da ban gane ba, wutar da ban hura ba, na leƙa na duba.
Bismillah.
A'a. Haka gama wayan?
Ai, kin san manyan mutane ba sa daɗewa. Baka baka ne.
To alhamdulillah. Ina fata 'yar gidan mutunci ce, ka binciki mutuncinta.
Ƙwarai da gaske.
Ka san mu a da kafin mai aure, mukan binciki ainihin asalin yarinya da mutuncin iyayenta.
To, gaskiya yaya ni dai a iya bincike na da na yi da kuma tarayya da na yi da ita, ita kanta ɗin mutum ne kirki ce. Sannan hatta iyayenta su ma mutanen kirki ne. To amma ina sa ran kai ma in ka je ina ga abin da na yi yanke hukunci kai ma shi za ka yanke.
Ka binciki ingancinta? Saboda a yanzu za ka ba ma yaro tarbiyya saboda rayuwa ta lalace. Ka ba shi tarbiyya amma daga baya sai ya bijire maka. Ka tabbatar da mutuncin wannan yarinya?
Gaskiya na tabbatar. In dai ba wani abu ne kuma a can ɓoye wanda ban san shi ba, amma a zahirance dai na tabbatar yaya.
To alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗin wannan labari. Dan na daɗe ina ƙoƙarin ina son ka ƙara aure amma ka ƙi. Ba irin matan da ban kawo maka ba daga ƙauye. Amma ka nuna ba ka so.
To ai yaya ka gani duk irin wannan shi aure al'amari na Ubangiji.
Na'am.
Ai da arziki da aure da mutuwa abu ne wanda ke allabe sai Allah. To yanzu ne lokacin yayi na in yi auren.
To Allah ya saka da alheri.
To amin ya Allah.
Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Na gode ƙwarai da jin wannan labari.
Amin ya Allah. Na gode ƙwarai da gaske.
Madalla.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Umma. Wala Umma na kasa bacci. Sai tunanin yaya sa'a nake.
Ni kaina yau na kasa baccin nan Halima. Har na fara tunanin anya ba da kaina zan ba zama neman Sa'adatu ba lungu-lungu.
A Umma, so ke ki ƙara ɗaga mana hankali ko kin manta abin da ya faru wancan karan. Tun da kika bar gidan nan fa ba wanda ya samu nutsuwa sai da kika dawo. To kuma Umma in ma kin tafi neman ta, ta ina za ki fara? Ki duba ki ga abba yanda ya bazama 'yan sanda ko ina amma an kasa samun ya sa'a. Ga Musa kullum lungu-lungu yake bi. Ya sa'a ba a ganta ba.
Abu ne ya kasa ƙarewa Halima. Tuntuna ake abu ɗaya. Tun ina kawarwa. Har yanzu duk wanda ya gani ya san ina cikin tashin hankali da damuwa.
Ki yi haƙuri Umma, amma ɗan adam bai isa ya ma kansa abin da Allah bai masa ba. Idan har Allah bai nufi dawowar yayansa a yanzu ba mu da yadda za mu yi. Dole mu yi haƙuri. Don Allah ki kwantar da hankalinki.
Shikenan, Allah ya bayyana mana ita.
Amin ya Allah. Yanzu Umma ki samu ki bacci. Da safe zan kira Musa in ji ya ake ciki.
Amma ke ma ki je ki samu ki ɗan kwanta ki huta kin ji ko? Ba zan kwanta.
Insha Allah.
Allah ya tashe mu lafiya.
Sai da safe.
To yanzu menene abin ɓacin ran a nan gurin dan Allah?
Haba Jamila, ya kike magana kamar ba mace ba ne ba, yake magana kamar baki da kishi ne wai.
Ke kin san da waye wayar?
A gabana fa ta kira shi, shine bai ɗau wayan a gabana ba, kuma na tabbata da ya fita zai kira ta.
Na san kishi kuma na san menene kishiya, saboda idan na baki labarin rayuwana na baya, wallahi zaki mamakin taya akai na rayu. Shi fa namiji ko mata huɗu gare shi a gida, wallahi in dai zai fita waje to sai ya kalla.
Jamila? Ni ba zan ɗauka wannan iskancin a gidana ba. Ina matsayin matarka ka je ka kalla wata? Haba dan Allah. Halima ce daman na yarje mai ya je ya aure ta, kuma wallahi na yi da na sanin furta mai wannan maganar da na yi. Domin ina fargaba idan Faru ya auro Halima ban san abin da zai faru ba.
To ki kwantar da hankalinki, ba ma abin da zai faru. Ni yanzu bari in je dora mana ko indomi ne makarya. Ki saki ranki ki yi rayuwa kamar kowace mace fa, baki da wani matsala.
Assalamu alaikum, Musa.
Wa alaikum salam. Tun dare nake tunaninki, Halima. Wallahi da na ga kiranki ba ƙaramin farin ciki ne ba sosai har cikin raina. So yanzu ya kike? Kin tashi lafiya?
Komai lafiya. Ashe baka bacci da wurin Musa, tun jiya umma da ke cewa a kira ka na ce a'a, bari dai sai da safe.
Allah sarki umma na. To ba matsala, ba ni ita mu gaisa.
Yanzu insha Allah umma gashi.
Assalamu alaikum. Musa.
Ya kuma muka ji da jimamin rashin Sa'adatu, umma?
Jimami yana na Musa. Ko bacci ba ma iya yi saboda tunani.
Ki kwantar da hankalinki umma. Insha Allah kamar yadda na miki alƙawari za a ga Sa'adatu. Wallahi ba ranar hutu umma. Kullum sai mun fita da yarana. Lungu da saƙo na unguwan nan namu na cikin garin nan muna nema, kuma insha Allah za mu same ta cikin ƙoshin lafiya. Ki kwantar da hankalinki umma.
To, Allah ya da mana ita da alkhairi Musa. Na gode.
Amin umma. Umma dan Allah ki haƙuri. Ki dinga kwantar da hankalinki. Kar ki dinga sa damuwa a cikin zuciyarki saboda kin ga wani ciwo zai iya zuwa ya shiga cikinki. Idan kuma ya kama ciwon kafin a tafi sai an sha fama sosai.
Gaskiya ne Musa. Zan yi insha Allahu.
Yawa umma. Allah ya ba mu sa'a.
Amin, na gode.
Salamu alaikum Musa. Musa, mun samu inda Sa'adatu take, gidan da take.
A ina ka same ta?
An ga Sa'adatu.
An ganta?
Hello? Hello Musa.
Umma. An sami ya sa'a?
Wai an ga Sa'adatu.
Barin je.
Alhaji.
Barin kira su, barin kira.
Alhaji.
Barin kira Abba. Yana ma.
Alhaji.
Yaya? Me faru?
An ga Sa'adatu Alhaji.
Ye?
An ga Sa'adatu.
Sa'adatu?
Yanzu Musa ya kira mu.
A haɓar Allah. Da gaske? Wa ya ga ina kuka ji?
Musa ne.
Musa ɗan sanda ne.
Musa ba ko kwamishina. Wa ya gaya muku?
Musa ne.
Ha. Alhamdulillah.
Wanda ke cikin zuci gwara ya tona rami in banna kaina. Idanuwa sun zame teku sai in ce Allah ya ci kaina. Wai ina masu taimakawa na shigo tsakiyar gari gani Halimatu.
A'a. Wannan ba Samira ba ce?
Eh, ita ce Hajiya.
Kana nufin Samira ma a cikin gidan nan take?
Kwarai kuwa, a cikin gidan nan take.
Alhaji, dama na gaya maka bakin su ɗaya ita da Liba. In ba haka ba me ya ka Samira cikin gidan da Sa'adatu take?
Ki haƙuri Hajiya, Sa'adatu ta ƙara ɓace mana karo na biyu. Amma ina tunanin ta ji labarin za mu zo gidan nan ne, shi yasa ta ƙara guduwa.
Wallahi ƙarya ne. Sai dai in su suka ɓoye ta, ban yadda ba. Sai dai in ɓoye ta suka yi sai sun fito min da 'yata yau wallahi. Ban yadda ba.
Alhaji Usman, kadai in ce akwai matar da zaka aura a cikin matan.
Ɗan adam masani kan me ke damun shi. Halimatu. Bincike kai kafin maganar zagin shi. Halimatu. Duka a cikin zuciya ba a so sashi. Halimatu. Wanda baka gina ba kar da ka rusa shi. Halimatu.
Da mai zanje a cikin al'amurana. Halimatu. Wa yake da hannu ne ba na zargin kaina. Halimatu. Ni ba za na kullawa wani sharri ba.
Halimatu.
Haka ban yi zaton wani zai iya kullan ba.
Halimatu.
Lallai wasu har yau ba su san Allah ba.
Halimatu.
Ban tsine ba, ban ce na yafe ba.
Halimatu. Rayuwa jarabawa, Allah ka ba mu kuɓuta. Wa zan yi wa magana?